الذي خلق فسوي، والذي قدر فهدي، والذي أخرج المرعي فجعله غثاء نحوي. سنقرئك فلا تنسي إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفي، ونيسرك لليسر، فذكر إن نفعت الذكر، سيذكر من يخشي ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبري، ثم لا يموت فيها ولا يحيي. قد أفلح من تزكي وذكر اسم ربه فصلي. بل توثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقي. إن هذا لفي الصحف الأولي، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. يا رب صل
على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau Alhamis za a yi karatu na 15, yau 13 ga watan Ramadanu, shekarar hijira 1446, wanda ya daidai 13 ga watan uku, 2025 miladi. Ana cikin kisimi na biyu, kuma fasalin da yake bayani akan ziyaratar Nabi, hukumu ziyaratihi sallallahu alaihi wasallam, an shiga ciki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
لقوله صلى الله عليه وسلم: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد بعدي.
Saboda wataƙila yana ƙyamar a ambaci wannan lafazin ziyarar kabarin manzon Allah ne, saboda faɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, ya Ubangiji, kar ka sanya kabarina ya zama kamar gunki da za a dinga bauta gare shi a bayana.
نعم. اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا.
Azabar Allah ta tsananta bisa mutanen da suka riƙi kaburburan annabawansu ababen yin sujjada gare su. Wato su kansu kaburburan su suke wa sujjada, kuma da zummar bauta.
Da zummar bauta.
Ba wai mujarradin sun gina masallaci a daura da kaburburan ko akan kaburburan ba. Saboda in wannan ne koyarwa Alƙur'ani ce.
Gaskiya ne. Na'am. Fahamiya idafata hadha al-lafz ila al-qabri.
Sai ya zama Maliku ya kyamaci a danganta ziyara zuwa ga kabarin ma'aikin Allah.
Na'am. Wa tashabbuhi.
Da kuma kama
bi fi'li ha'ula'ika.
Da aikin waɗancanan ka kafirai masu riƙar kaburburan annaba ababen bauta.
Na'am. Qata'an lizari'ati.
Saboda toshe hanyar da za a iya tsallakawa zuwa ga abin da Allah bai izini zuwa gare shi ba.
Na'am. Wa hasman lil babi.
Wanda wannan yana daga cikin rukunai a mazhabar Malikiya. Saddu dhara'i.
Na'am, algafana.
Wato abu ko asalin sa halal ne, in aka hange cewa za a iya bi ta kan wannan halal ɗin zuwa ga wata ɓarna babba, to sai a haramta wannan halal ɗin. Shine suke cewa saddu dhari'a. Yanzu kamar shi wannan To amma wannan istintajin ko istidlalin yayi nisa.
Yayi nisa.
Mujarradin furtawa a ce mun ziyarci kabarin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ta yaya wannan zai bayi zuwa ga abautawa kabarin na shugaba? Wannan yayi nisa, yayi nisa. Amfani da lafazin ziyarar kabari, ina shi ina zancen kuma bautar kabari, yayi nisa.
Na'am. Wa hasman lil babi.
Da kuma yankewa ga saɓanin wannan babi.
Na'am. Wallahu
ko toshewa ga wannan babi.
Na'am. Wallahu a'lamu.
Amma dai Allah shi ne masani da abin da Maliku yake nufi da wannan kyama da yake na a ce zurna kabarin nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Qala Ishaq ibn Ibrahim al-faqih.
Man Ishaq ibn Ibrahim al-faqih ya faɗa.
Wa mimma lam yazal min sha'ani man hajja al-murur bil madinati.
Yana daga abin da bai gushe ba, yana daga babban al'amarin wanda duk yayi aikin hajji ya biya kuma ta birnin Madina ya je ya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am. Wal qasdu ila salati fi masjidi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama.
Da nufatar yin sallah a masallacin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Wa tabarruku bi ru'yati rawdatihi wa minbarihi wa majlisihi.
Da albarkantuwa da ganin dausayin shugaba, masallacin shugaba sallallahu alaihi wa sallama, da kuma mimbarin na masallacin ma'aikin Allah ko kuma mimbarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kabarin na ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
Wa majlisihi.
Da guraren da ma'aikin Allah yake zama ko ya taɓa zama a cikin masallacin.
Wa malamisi yadayhi.
Da guraren da hannayen shugaba tsarkaka suka taɓa taɓa shi a cikin wannan masallaci mai albarka.
Wa mawti qadamaihi.
Da guraren da diga-digin ma'aikin Allah suka taɓa tattakawa a rayuwarsa a wannan masallaci tsatsarka.
Na'am. Wal amudi allazi kana yastanidu ilayhi.
Da al'amudin da sayyidina Rasulullahi ya kasance yakan jingina zuwa gare shi.
Na'am. Wa yanzilu Jibrilu bil wahyi fihi alayhi.
Ya zama Jibril ya saukar masa da wahayi, ma'aikin Allah yana a daidai wannan mimbari.
Wa biman amarahu wa qasadahu min as-sahabati wa a'immatil muslimina.
Kuma saboda wanda ya raya wannan masallaci ya kuma nemi albarka ta waɗanda suka raya wannan masallaci na ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama da waɗanda suka taɓa ziyartar masallacin na shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Na min as-sahabati.
Na daga sahabbai.
Wa a'immatil muslimina.
Da kuma manyan jagororin musulmi a sahun gabansu, 'ya'yan gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am. Wal itibaru bi zalika kullihi.
Da kuma samun izina da dukkan wannan.
Na'am.
Wanda wannan yanzu kullum ina zo ina faɗakar da ku cewa in mutum ya je sai ya yi jihadi ba ƙarami ba.
Haka fa.
Da Makka da Madina.
Na'am.
Saboda kamannin guraren da an sauya su.
Na'am.
Yanayin guraren an sauya su. An ƙawata guraren yanzu, an kawo ƙyale-ƙyale, an kawo abubuwa na ci gaban zamani. Mu kuma gashi muna zuwa wajen daga gura ƙasarmu wacce rashin kyakkyawan jagoranci ya lalata ƙasar, ya kashe ta. Da haka ƙasar mu ƙasar 'yan ƙauye ce.
Allah ga su.
Da haka za ka fita daga ƙasar 'yan ƙauye, za ka je ka dara a wannan ƙasa wacce za ka tarar da ƙyale-ƙyalen ci gaban zamani wanda ya kai ƙololuwa, wanda ake yayi yanzu a duniya. To yanzu duk ƙasar an yaɓe ta da wannan, har su kansu harama ne. To haka Madinan in ka je. Da haka yanzu ƙalubale ne ba ƙarami ba ga musulmi, duk wanda Allah ya kai shi waɗannan guraren albarka, to fa sai ya tsaya ya yi yaƙi da kansa sosai, sai ya yaƙi da abin da idanunsa take kallo. A maimakon ka dinga kallon wannan ƙyale-ƙyalen na yanzu, to ka dinga tunatar da kanka yadda wajen yake a asalinsa. In ka je masallacin Ka'aba, sai ka tuno da zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, da cewa ma nan ne mahaifar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, nan ne mahaifar kakanninsa tun da kan Sayyidina Isma'ilu Alaihi salatu wassalamu, har zuwa kan Sayyidina Abdullahi da Sayyidatina Amina. Kana zuwa Maka, abin da ya kamata ka dinga tunatar da kanka kenan. Ka zo garin Abdullahi, mahaifin Sayyidina Rasulullahi, ka zo garin Aminatu Zuhuriya, ka zo garin ɗan Abdullahi, shugaban halitta, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Ka zo garin wannan ɗaki wanda shine farkon ɗaki a bayan ƙasa, wannan Ka'aba. In ka shiga, maimakon ka kalli irin nau'in tile ɗin da aka shimfiɗe gurin nan na alfarma, ƙau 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 ƙau, kuma gashi dutse na musamman, duk zafin rana in ka taka shi ba ya ɗaukan zafin rana. To kar wannan ƙyale-ƙyalen su ɗauke ka, sai ka dinga tuno cewa wannan ƙyale-ƙyalen an liƙa su ne, an damɓara su akan guraben da sawayen annabawan Allah suka tattaka. Annabi Adam ya taka wannan waje, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Isa, Annabi Musa, uwa uba shugaban halitta ɗin, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Da Allah ku dinga lazimtar ladabin makarantar nan, kuna sakaci a kwanakin nan. Ka dinga tunasar da kanka waɗannan alkhairai da waɗannan albarkatu, ba wannan ƙyale-ƙyale ba. Sai ka tuno tafiya kake a gurbin da akan sawayen da Sayyidina Rasulullah ya taɓa takawa ne a wannan waje. In ka je, bare ka je wajen ɗawafi, sai ka tunasar da kanka annabawan Allah nan fa gaba ɗayansu fa sun taɓa zuwa sun yi ɗawafi a wajen nan. Haka kana tattakawa, kana taka inda duk inda za ka taka babu wani waje face wani annabi daga annabawan Allah ya taɓa taka shi a wannan harami. To abin da ya kamata ka dinga kallo kenan, sai ka sa maimakon ka shagala da abin da idaniyarka ta ƙwarin idaniyarka take nuna maka, sai ka amfani da madubin idaniyarka ta zuciya, sai ka dinga kallo alkhairan da suke abin a wannan waje. To bare kuma aka ce fadar shugaban kaje, sai ka dinga tunasar da kanka fa ka zo hedikwatar duniya da lahira ne, ka zo fadar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Sai ka tuno a wannan waje Jibril ya dinga zariya yana kawo Alƙur'ani. A nan dukkan wasu shari'u aka saukar da su, a nan aka yi bayanin musulunci, a nan aka kafa musulunci. Daga nan hasken musulunci ya ɓuɓɓuga, ya fantsama, ya yaɗu a duk inda ya yaɗu. Inda duk za ka juya ko ka motsa cikin wannan masallaci mai alfarma na Madina, to ka tabbatar cewa gurbi ne da Sayyidina Rasulullahi ya taɓa ko zama ko takawa ko shafawa ko dafawa a wannan gurabe da kake sintiri a tsakankaninsu. Shi ne abin da ya waje baka shagaltar da kanka da shi, to sai ya zama an ribaci zuwa wajen cikakkiyar ribata.
Na'am.
Amin.
Wa qala Ibn Abi Fudaykin.
Ibn Abi Fudaykin ya faɗa.
Sami'tu ba'd man adraktu yaqulu.
Na shashin wanda na riska na daga magabata yana cewa.
Na'am, balagana annahu man waqafa inda qabrin nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Labari ya riske mu cewa duk wanda ya tsaya a daidai kabarin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama,
fatala hazihi al-ayata.
Ya karanto wannan aya.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
Ayar salati ga manzon Allah. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
ثم قال صلى الله عليك يا محمد.
Sannan ya faɗa yana mai bin umarni na wannan aya, ya ce sallallahu alaika ya sayyidana, ya habibana, ya shafi'ana Muhammadu.
من يقولها 70 مرة.
Wanda duk ya faɗi wannan sau 70 a gaban kabarin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
ناداه ملك.
To mala'ika zai kira shi.
صلى الله عليك يا فلان.
Ya masa albashi ya ce, ya wane, kai ma Allah ya salati gare ka.
Walam tasqut lahu hajatun.
Kuma babu wata buƙata da zai zayyana wa Allah a wannan lokaci face sai Allah ya biya buƙatar.
Allahu akbar. Sai dai yanzu ba za a bar mutum ya 70 dan ba a gurin. Ba za su bar mutum ya 70 ba a gurin.
Eh, inda duk ya sawwaka gare ka, ka bar a gaban kabarin kake.
To, na'am.
Kuma dama a yanzu ko za a bar kan ma, in za ka yi abin da ya kamata irin koyarwar magabatan, bai kamata ka tsaya ya zama gaba ɗayan 70 ɗin a nan za ka haɗa ta ba. Fara, ka fara wani daga adadin, ko ƙafa bakwai ce a gaban shugaban sallallahu alaihi wasallama, sai ka zakuɗa, sai ka samu guri mafi kusa inda ya sawwaka gare ka a tare da shugaban, saboda kar ka shiga cikin haƙƙin Sauran maziyarta.
mutane. Na'am.
Kar ka shiga cikin haƙƙin sauran 'yan uwanka. Idan kowa zai tsaya gaban ma'aikin Allah sai ya jawo wannan aya, ya yi salati sau 70, ya kake ganin abin zai sawwaru?
Ai, rigima za a yi.
Eh?
Rigima za a yi.
Irin layin da za a shimfiɗa, a sai dai milamilai.
Gaskiya ne.
Kilomitoci za a share ana cikin layi, ana jiran waɗanda suke tsaye suna wannan salatin, suna wannan tilawar ayar, su gaba su zakuɗa, sannan wasu su sake mai da haka da haka da haka da haka. E dama ai abin da zai faru kuma kenan, tunda an shaƙe maƙogwaron wucewa wajen ziyarar Madinan, cikewa za ta yi. Ai kamar ruwa ne yana gudana, in rariya ta toshe, kaga sanda bata toshe ba gudana yake kurin, ba a san ma yana gudana ba, amma daga inda aka toshe rariyar nan, to kaga fa
da ambaliya.
Wani ƙaramin kogi za a tara.
Na'am.
To wannan ɗaya ne daga abin da aka ruwaitar, abin da ake so in ka je gaban shugaban sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kuma wataƙila kafin haka ma, abin da aka so gare ka in ka je, ka fara jawo ayar walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Wannan ita ce farkon abin da ake so in ka je gaban shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ka jawo, kana a gaban shugaba sallallahu alaihi sallama, kai kirari gare shi, ka faɗa cewa gashi ya iyar daga Ubangiji wannan saƙo, ga abin da Allah ya umarce mu, mu mumine. Duk wanda ya saba wa Allah, in yana so Allah ya gafarta masa, to ya zo wajen wannan babban masoyi nasa, ya zo wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wanda duk ya zo a gaban sayyidina Rasulullahi ya roƙi gafarar Allah, to sayyidina Rasulullahi zai taya shi, shi ma ya daɗa roƙa masa gafarar Allah ɗin. Wanda kuma duk ma'aikin Allah ya roƙa masa gafara, to lawajadullaha tawwabar rahima, za su samu Allah tabaraka ta'ala mai yawan karɓar tuba kuma mai gafara gare su. Wannan da nasar Alƙur'ani, wato duk istighfarin da za ka je gaban sayyidina Rasulullahi ka yi shi, Allah ya amsa shi. In ka tafi da zunubai, in sun kai tsayin dutsen Uhudu, kai ba dutsen Uhudu ba, in daga nan sun kai sun tankare zuwa sama, ka je gaban sayyidina Rasulullahi ka ce kana roƙon Allah ya yafe maka, Allah ya gafarta maka, to ka tabbatar kana abin gafartawa za ka bar wannan muhalli, saboda Allah ba ya saba alƙawari. Alƙawari ne Allah ya kuma har ya haɗa da rantsuwa, ko da yake ba lalle ya zama rantsuwar ba, wato lamun ta jawabi ce ta wannan na abin na ta tamanni. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu to lawajadullaha tawwabar rahima. Muddin muka je gaban sayyidina Rasulullahi muka roƙi gafarar Allah, to ko sayyidina Rasulullahi shi ma zai taya mu, zai roƙa mana gafarar Allah. Muddin kuma mun roƙi gafarar Allah, kuma ma'aikin Allah ya roƙa mana shi ma gafarar Allah, to lawajadullaha tawwabar rahima, tabbas za a samu Allah mai yawan karɓar tuba gare su, mai kuma yawan gafara, mai yawan rahama gare mu.
Na'am.
Kaga ribar ai ta komawa kenan.
To.
Saboda in ka komo ka sake lafta, da ka je shi kenan an sake saukewa. Duk sanda ka lafta abin da ka lafta din, Allah ya ma arzikin ka sake koma, duk sanda ka je ka komo sabo, kamar yau aka haifo ka. Da kai da jariri ba ku da makawa, ba ku da bambanci.
Allahu akbar.
Saboda ya alkawari, ya ce lawajadullaha tawwabar rahima, inna Allah la yukhliful mi'ada.
Na'am, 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 gaskiya ne.
Girman na sayyidina Rasulullahi ba kaɗan ba ne.
Gaskiya ne.
Eh. Daka wanda ya ga ba zai je ziyarar manzon Allah ba, kar ya je.
Na'am, na'am.
Ya zaman sa.
Gaskiya ne.
Kar Allah ya sa ya je. Dama ƙazanta ce a tare da shi, ƙazami ne, ba a san a gan shi a gaban sayyidina Rasulullahi. Fadar ta manzon Allah ba tasa ba ce, ba gurin zuwansa ba ne. Allah baya son sa a wannan wajen, manzon Allah baya maraba da shi a wajen. Da haka kar Allah ya sa ya je. Ya je inda duk zai je, kar ya je wajen manzon Allah ɗin. To da waye cuta, waye ƙwara, waye tauya?
Nafsahu.
Wanda ya ce zai yi kansa sakiyar da ba ruwa, ba sai a ƙyale shi ba?
Ya ce masa bismillah.
A ku ba ku yadda ziyarar manzon Allah mashru'a ba ce, ba ku yadda da sunnancinta ba, ku yadda da wajibta ba, a ku haramun ne a zai a ziyarci manzon Allah. To hani Allah kun ku yi zaman ku, kar ku ji.
Kun huta.
Kar Allah ya sa ku je. In ba ku je ba sai me?
Shikenan.
Akwai wanda zai shaida cewa ba su je ba?
Ina a biliyoyi na.
Tun daga sanda ya bayar da fatawar zuwa yau, akwai wani wanda ya taba shaida cewa akwai wani wanda baya zuwa ziyara nan?
Sai ire-iren su.
Ku ya shafa wannan.
Ya nasu, ya nasu.
Amin, amin.
Wa an Yazid ibn Abi Sa'id al-Mahri.
To haka ake so ka je kai a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, anan take ku Allah zai gafarta maka, anan take Allah zai yafe maka. Ga dai labarin Utubi, shahararren labari wanda Utubi ya ruwaita. Wani balaraban ƙauye, shi Utubi yana zaune a masallacin na ma'aikin Allah, sai ga wani balaraban ƙauye ya shigo ziyarar shugaba. Yana zuwa ya jawo wannan aya: walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Aka balaraban ƙauye ya fuskanci shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya masa kirari, ya ce: ya Rasulullahi, gashi Allah ya aiko ka, ka iyar mana, ya baka sako, ka kiyaye saƙon nasa, mu kuma muka kiyaye shi daga gare ka. Kuma daga abin da Allah ya aiko ka da shi wannan aya, gashi Allah ya ce ko me muka in mun zo gabanka muka roƙi gafararsa a gabanka, kuma kai ma ka roƙa mana gafararsa, ya yi alƙawarin ya ce zai yafe mana, zai rahamshe mu. Ce to ya Rasulullahi, gani na zo gabanka, na zo da tarin zunubaina, ina roƙon gafarar Allah a gabanka ya Rasulullahi, ina kuma roƙonka ya Rasulullahi, kai ma ka roƙa min gafarar Allah, Allah ya yafe min, Allah ya gafarta min. Bayan ya yi kuma ya rangada yabo ga sayyidina Rasulullahi: ya khaira man dufinat fi turbi jussatuhu.
Na'am.
Shi yana cewa azumuhu fataba min tibihin alqa'u wal akamu nafsil fida'u liqabrin anta sakinuhu fihi alkafafu wa fihi aljudu wal karamu.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yace ya fiyayyen bawan Allah wanda aka binne gangar jikinsa a cikin turbaya.
Allah.
Da saboda arzikin binne gangar jikinsa a cikin turbayan nan, gaba ɗayan ƙasar duniya, tiddanta da kwaruruwanta gaba ɗaya suka tsarkaka, suka daɗaɗa.
Allah.
Saboda arzikin gangar jikinka tana abinne a ƙarƙashin ƙasa. Raina ita ce fansa ya Rasulullahi, ba wai ga zatin kama mu ba sharatan ba, wannan makwancin naka da kake kwance a cikinsa, to raina fansa ne ga makwancin naka. Wannan makwanci naka ba gangar jiki aka binne a ciki ba, dukkan wata tada ta kirki ita aka binne a wannan gurin. An binne kamun kai, An binne karimci, an binne tsoron Allah, an binne haƙuri. Duk abin da za ka iya jerantowa na waɗannan nagarta da kyawun halaye, to su aka binne, ba gangar jikin manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Bayan ya gama ya yi koke-kokensa, ya bar gaban ma'aikin Allah, ya kama hanyarsa. Shi Utubi da yake kwance sai ya ru'uya da Sayyidina Rasulullah. Sai ga shugaba ya zo wajensa ya ce, "Utubi, tashi, maza je ka riski Balaraban kawai can, ka je ka ce masa Allah ya gafarta masa." Firgigit Utubi ya farka ridididi, sai da ya je tarar da Balaraban ƙauye. Ya ce, a to a mafhumi zai dakata ne bai same shi ba? Kana jin zai dakata bai same shi? In ba a bayan duniya, in a bangon duniya Balaraban ƙauyen na shiga, Utubi ya samu umarni daga manzon Allah ya ce ka je ka gaya masa, zai iya rayuwa bai ji ya iyar da wannan saƙon ba? To shi yasa ni na yanke muku, ko su masu riwayar ba su faɗa ya je ya same shi ba, amma sun ce mana ya tashi ya tafi neman sa. To ni na ce muku ya je ya same shi ya gaya masa. Aha. Ya je ya shaida masa, ya gaya masa saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce, "Albishirinka, manzon Allah na gan shi a yanzu a ru'uya, ya ce Allah ya gafarta maka." To wannan ba ga wannan Balaraban ƙauye kurin yake ba, duk wani mumini da ya je tsaya a gaban Sayyidina Rasulullahi yewa Allah irin wannan fadancin, yewa Allah irin wannan magiyar da Sayyidina Rasulullahi, to tabbas abin da aka yi wannan Balaraban ƙauye shi za a yi masa, saboda alƙawari ne na Allah.
sallallahu alaihi wasallam,
Amin. Ba ga Balaraban ƙauye kurin ba, ga kowa da kowa. In Bature ya je ya wannan, shi Allah zai masa. Idan Bayarabe ya je wannan a gaban manzon Allah, abin da Allah zai masa kenan. In Bahaushe ya je wannan a gaban manzon Allah, abin da za a yi masa kenan. Kowa kake ka je gaban Sayyidina Rasulullahi, kuma komai yawan tarin zinuban naka, ka je wajen karimin da babu abin da yake gagararsa, babu abin da yake faskararsa. Shi kansa maimakon cin haka yake, ya kuma mahalicin nasa, akramul akramina, arhamur rahimina, ajwadul ajwadina, subhanahu min wahidin la sharika lahu. Amin. Allah ka sake maimaita mana, Allah ka maimaita mana albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Mun ɗan kwan biyu, muna kishirwa Ubangiji, muna cikin kishirwa, a shayar da mu. To ga kuma waɗanda dama ba su taɓa zuwa ba. Ban alaihi sallam. Amin, amin, amin.
Wa an Yazid ibn Abi Sa'id al-Mahri.
Nisba ce, amma ai da shi aka san shi. Da Utubin ake kiransa.
Wa ali
Yukhrijul hayya Min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy, subhanahu min wahidin la sharika lahu.
min al-mayyit. Allah.
Kaga wannan Muhammadiyin, Muhammadi ne tsantsa, mumini. Amma kuma gashi daga Banu Umayya ta Allah ya fito da shi.
Allahu akbar.
Amma gashi salihin bawan Allah, siddiqi, Muhammadi cikakke. To shi wannan bawan Allah ya je ya tarar da shi Khalifa Umar dan Abdul Aziz.
قال لي إليك حاجة.
Umar dan Abdul Aziz za shi sallama ya ce, "To ina da wata buƙata.
Na'am.
Ina da wata alfarma da nake so kai min."
لي إليك حاجة إذا أتيت المدينة.
Ya ce tunda daga nan Madina ka nufa, ya ce to in ka je Madina, birnin shugaba sallallahu alaihi wa sallama,
سترى قبر النبي صلى الله عليه وسلم.
Ce za ka kabarin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
فأقرئه مني السلام.
Alfarma da nake so kai min, da ka je gaban ma'aikin Allah ka ce masa, ya Rasulullahi, Umaru dan Abdul Aziz yana gaishe ka. Allahu akbar.
قال غيره.
To dan Allah duk Muhammadawan nan da kuke samun ziyartar nan, A wannan watan, wanda ma zai zo ma ba a wannan watan ba, da Allah ina wannan baran nima ina roƙon wannan arzikin. Duk wanda ya je gaban shugaba sallallahu alaihi wasallama, a ce masa wannan hadimin nasa na gidan Kabara, Musa mai Ashafa, a ce yana gaishe shi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, tare da 'yan makaranta Ashafa, su ma duk suna gaishe shi. Amin. To da Allah, duk wanda Allah ya kai, ina roƙon wannan alfarmar ai mun ai wa 'yan makaranta Ashafa yadda gaisuwar mu ga shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
آمين.
Kuma mu ma Allah ya kai mu a kusa.
آمين. قال غيره.
Waninsa ya faɗa.
وكان يبرد إليه البريد من الشام.
Ai shi Halifa Umar dan Abdulazizi al'adarsa ce ma ya kasance takanas ta Kano yake tashin ɗan aike na katta kwana. Tsari ne da su a da na sadarwa wanda ake kiransa barid, shine wato ɗan aike na karta kwana. Tsari ne wato sun yi cibiya cibiya haka, a kowace cibiya an turke wato zaratan ingarmun dawaki saboda muwasala daga wannan zango zuwa wannan zango. Iya zangon da ake ganin idan dokin aka zabure shi a guje ya gara ya tafi zuwa ina ne zai iya kaiwa bai galabaita ba, to in aka shata daidai wannan marhalar, to sai su yi wata cibiyar, sai a sake ajiye wasu waɗancan lokuta tun daga ita fada, to sai a aiki baridi, to sai ya je. In ya tafi, idan wajen yana da nisan da sai an yanke waɗannan zangonni, an yi haka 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 har ya je inda ake so. To shi Umar dan Abdul Azizi ya kasance ba ma akan al'amura na tafiyar da daular musulunci kawai yake amfani da wannan fasahar ba ta wannan zamanin. A'a, daga lokaci zuwa lokaci sai ya tashi baridi, ba saboda komai ba, kurin a tashi tun daga Sham, tun daga Dimashka, ya tashi ɗan aike ya je har birnin Madina, ya je gaban ma'aikin Allah. Ba wani abu da aka tura shi da shi, kurin sai ya je ya tsaya gaban Sayyidina Rasulullahi, ya ce, "Ya Rasulullahi, Umar dan Abdul Aziz ya ce yana gaishe ka." Shi kenan saƙon. In yi wannan gaiso ya salati, to shi kenan, daga nan ya gama iyar da aikensa, sai kuma ya nemi hanyar komawa. Ya koma ya ce, "Na je na iyar da aiki, na iyar da gaisuwa ka gama aikin Allah." Da wannan ta kasance daga irin kyawawan al'adu da ɗabi'u na shi Khalifa Umar dan Abdul Aziz. Allah ya saka masa da alkhairi.
قال بعضهم.
Shashin malamai suka ce,
رأيت أنس بن مالك أتى قبر النبي صلى الله عليه وسلم.
Na ga sayyidina Anas ibn Malikin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya zo kabarin shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
فوقف.
Ya tsaya a gaban kabarin ma'aikin Allah.
فرفع يديه.
Ya ɗaga hannayensa sama, hannuwansa biyu.
حتى ظننت أنه يفتتح الصلاة.
Eh, saboda ya ɗaga hannayen sama, sai na ɗauka ma kai ko juye hannayen zai tayar da sallah ne, ya kabbara a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya gaishe da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
ثم انصرف.
Bayan ya gama gabatar da irin bukace-bukacen da ya gabatar.
نعم، ثم انصرف.
Sannan ya juya daga wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وقال مالك في رواية ابن وهب.
Imamu na Maliku ya faɗa a riwayar Mallan ɗan Wahabu.
إذا سلم على النبي صلى الله عليه وسلم ودعاه.
Idan musulmi ya je ya rabota da tsayawa a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya je gaisuwa ga ma'aikin Allah, to kar ya tsawaita tsayuwa ko zama a gaban sayyidina Rasulullahi din sallallahu alaihi wasallam. In ka gama gaisuwa, ka fara gabatar da abin da ya sauka na bukace-bukacenka, to za ku da gaban ma'aikin Allah ɗin, sai ka je a cikin masallacin, a cikin fadar ta manzan Allah, sai ka zaɓi gurin da ya sauka gare ka mafi kusa daga inda manzan Allah ɗin yake, sai ka zakuɗa ka bar wa sauran maziyarta, kai kuma sai ka koma wani waje sai ka zo da.
نعم، يقف وجه.
Allah ya ji kan Amir Jeshi, sabunta rahama gare shi, ƙara masa kusanci ga sayyidina Rasulullahi. Haka malam ya koya mana, duk sanda muka je, aka je ɗin nan dama Kamar bai san kowa ba, bai san waye a dama ba, waye a hagu, waye a gaba, waye a baya. Za ka ga kamanninsa gaba ɗaya sun sauya. Ladabi kai ka san ya dungura haka, kai a sunkuye a sunkuye, tafiya kamar sanda, haka yake shiga a duƙe a duƙe a duƙe. In ya je ya gaisuwar nan kan nan a sunkuye, ya abin da ya sawwaka na addu'a, to kuma cikin ladabi a ɗarare kuma sai ya silili silili silili, sai ya janye jikinsa, sai ya duba ya ga ina ne akwai ɗan faski a cikin masallacin a mafi kusa daga inda yake da ma'aikin Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Inda duk ya samu, to can zai je ya zauna. To kuma a nan kuma za a je a jatingar, a nan za a zauna kuma a ɗauko carbi, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi kuma ila masha Allah. Allah ba mu albarkacinsu. Kuma baya damun kansa sai ya samu dole waje mafi kusa inda duk ya samu a masallacin. Akwai sanda ma muka taɓa zuwa da malam ma ziyarar da muka je ma ya zama ƙasan duk ta cike, benen muka hau da malam. Sai muka hau bene, muna hawa bene, inda ya samu faski na farko da ya samu a saman, sai malam ya baje a nan, sai ya ragwaje, sai ya zauna a nan. Eh, mun hau da malam. Eh, Allah ba mu albarkacinsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Da kakka kuskura ka je wannan fadar a zo ana kokawa da kai ko ana turereniya da kai. Baka san me kake ba kenan, baka san a ina kake ba kenan, baka san a gaban wa kake ba kenan. Ainihin wajen ko tsitsinka maka maye akai ba za ka waiwaya ka kalli waye yayi ba. Haƙƙin wajen kenan. Daga ba kai ba turmutsutsu a fadar manzon Allah, bare turereniya ana turo ka kana tura, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inda duk ya zama ana turereniya ko ana turmutsutsu, silale daga gurin, bar wajen, ƙyale masu yi su, amma kai kakka yadda kai musharaka a ciki. Ka halarto shi, gashi a gabanka, kana jinsa kana ganinsa, kamar da shi yana jin ka yana ganinka. Ba sai ka je gabansa ba, kana a ɗakin ka ma yana jin ka yana ganin ka, bare kuma ga ka a gaban nasa. Amin.
Yanzu mafi yawan mutane sai ka ga suna shagala da yin salfi. In an je daidai inda za a ziyara, kowa sai ta ɗauko kyamara, kuma an shagala da yin hoto. To
An ce a sa lasifika.
To bai an ji.
To, ka zo dai sai na maimaita. To, magana yake yana cewa yanzu abin takaici, ko da yake shi bai ce takaicin ba, ni na ƙara masa ko ce mafi yawancin mutane yanzu in an je sai ka ga babban ɗigimin da suke a gaban ma'aikin Allah ɗin su yi hoto a gaban ma'aikin Allah, selfie. Kana juyowa kana karo fuska, kana karo waya, kana ɗauko fuska ka, ai ga ka a gaban shugaba.
Mafi yawan mutane.
Wanda kuma watakila garin wannan kuma har za ka ba shi baya. To, ba zan hana Muhammadawa suna mararin sun je wannan muhalli kuma ya zama sun ƙayyade, sun sajjala wani abu na tarihi da za su kawo gida, kuma ya zama abin tarihi a tare da su tsawon rayuwarsu. Ba zan yi kankarbar in tsananta in zafafa in ce bai halatta ko bai kamata mutane su yi wani, amma a taƙaita. Ƙyale salfin ka, koma ta abin da ya kawo ka, ba salfi ne ya kai ka wannan wajen ba, koma kuma ka shigala da abin da ya kawo ka. Insha Allah wannan hotunan ba a bani da su ba, iyakaci na da su, iyakaci na Hijaz, ban zo Najeriya da wannan hotunan. Wallahi na nemi abin a kwamfuta ta, na yi transfer a kwamfuta, amma na nemi sama da ƙasa na rasa. Wataƙila ladabtarwa ce. Me ya kai ni in shagala da wannan ɗauke-ɗauken hoto? Da aka hoton ma gaba ɗaya aka ce to ba sai ma ka ga hoton ba. To ni kuma tun daga sannan ɗaukan hoton ya fita ma daga raina.
Ba gaban shugaba ba, ko ina na je ma yanzu hotuna na a wasu gurare irin waɗannan, to ba ni ne na damu da ɗaukan hoton ba.
Yan rakiya ne.
Yawwa, yan uwa ne da muke tare da su a birnin Istanbul, ƙasar Turkiya. Duk rikodin ɗin da aka yi na bidiyon da aka yi a wajen duk bai yi ba. Shine da aka komo gida aka zo aka saka aka ga shu, malam ya ce watakila baya son a ɗau hoton wajensa ne. Ya ce ga alama baya son a je ɗaukan masa hoto a wajensa, ce shi yasa aka shafi. Bismillah.
Na'am. Yaqifu.
Amin. Amin.
Yaqifu wa wajhuhu ila al-qabr la ila al-qiblati.
In ya je gaban shugaba sallallahu alaihi wasallama zai gaishe shi kuma zai addu'a, to zai fuskanci kabarin ne, zai fuskanci shugaban ne, fuskarsa tana kallon kabarin shugaban, ko ka ce tana kallon shugaban, ba alƙibla ba. Ka fuskance shi ka juya alƙibla baya.
Wa yadnu wa yusallimu.
Ya gurgusa zuwa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaisuwa.
Wala yamassu al-qabra biyadihi.
Amma saboda lazimtar ladabi a janibin shugaba, kar ya ce sai ya dinga shashafa kabarin na ma'aikin Allah.
Wa qala fil mabsuti.
Kullum na zo nan ina muku wannan taƙiƙin. Su magabata nan da suke kyamar in ka je ka shafi kabarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ba saboda haramcin shafar ba, ba saboda neman albarkar kabarin na sayyidina Rasulullahi akwai wata tantama akan haka ba, a saboda tsaba girmama sayyidina Rasulullahi, saboda tsaba ganin kwarjinin sayyidina Rasulullahi, saboda ladabi a tare da sayyidina Rasulullahi, ana ganin su suna ganin ka je kana shashafa kabarin, kana tattaba kabarin, kamar akwai nau'i na sassaucin ladabi a tare da manzon Allah. Shine suke cewa ba sa son a dinga shashafawa din. To in haka ne, ga gurin da ya zauna akan mimbari sun sunnanta aje a shafe shi, rummanatul mimbari za mu zo zai faɗa.
Na'am. Wa qala fil mabsuti.
Maliku ya faɗa cikin mabsuta.
La ara an yaqifa inda qabrin nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Ba na ganin kyawun in maziyarci ya je gaban shugaba sallallahu alaihi sallama ya yi doguwar tsayuwa a gaban kabarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama.
Yad'u.
Ya ta ma kama kan addu'o'i.
Walakin yusallimu wa yamdi.
A yayi sallama, ya addu'a ma ta yassara, sannan kuma ya zakuɗa da gaban sayyidina Rasulullahi. Wannan shine haƙiƙar ma'anar abin da Maliku yake faɗa. Ba cewa yake ba a addu'a a gaban sayyidina Rasulullahi, saboda shi ma bayani zai zo a nan gaba. In ba kai a gaban manzon Allah ba, ina za ka yi addu'a?
Wane mutum, wane mutum.
In baka fuskanci manzon Allah yayin addu'a ba, ina za ka fuskanta fiye da shi?
Wane mutum.
Ka ce Ka'aba, waye ya sa ka?
Wane mutum.
A wace aya aka ce maka in ka je ziyarar manzon Allah ka juya masa baya ka kalli Ka'aba?
To fa.
In hadisi ne, a wani hadisin aka ce maka in ka je ziyartarsa ka juya masa baya ka kalli Ka'aba?
Lallai, lallai.
Ana zancen sayyidina Rasulullahi, shi ai shine Ka'abar Ka'abar.
Haka yake.
Ita kanta Ka'abar ai akwai tata Ka'abar.
Tana da ita.
Sayyidina Rasulullahi shine tata Ka'abar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Qala ibn Abi Mulaikata.
Da haka su duk akan duk abin da suke faɗa na irin wannan abu ne na lazimtar ladabi a janibin shugaba da kuma wato hangen abin da zai zama shine mafi maslaha ga sauran 'yan uwanka maziyarta da suke tururuwa a kullum babu dare babu rana. Kar ka je kai yanzu kowa in aka bar shi nan, wani in so samunsa ne aka bar shi nan, ai cewa zai yi kwana zai yi tunkur a nan a gaban ma'aikin Allah.
Kwanan zikiri zai yi da salati.
Wani in an ƙyale shi in ya samu sarari aƙalla ba zai bar wajen nan ba sai ya awa 4. To idan duk kowa zai je ya dinga wannan dankarewar a wajen, to yaushe kuma sauran masu ziyara za su dinga samu gurbi su dinga shiga? Haka dole sai ana hangen nesa. Ba za a saki ragamar ƙauna da muke gare shi ya zama kowa ya je kuma sai ya ce irin yanda yake jin ƙaunarsa ga shugaban haka zai dinga kamfato tasarrufinsa a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, sai ana sura, ana sara, ana duban bakin gatari.
An sa waige.
Eh, sai ana sa waigi. Shi ne ma ni kamar da nake muku ta'aliki akan wancan hadisi da ina jan mun wuce shi. Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu. Ni in ka tambaye ni me hikimar Ubangiji ya jarraci musulmi da wannan ƙasa ta faɗa hannun Wahabiyawa, ya zama Wahabiyawa su ne suke tsare da haramaini. Ni daga abin da Allah ya ƙyasa min cewa wannan amsuwar waccan addu'a ce ta Sayyidina Rasulullah, la taj'al qabri wasanan yu'badu. Saboda ina gaya muku, idan wajen nan haka yake saki wawai, kowa ya je yanda yake so ya yi duk abin da ƙaunarka da begenka ga Sayyidina Rasulullah ya shato maka, ka je ka aiwatar da shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kwa sai iya abin da aka gani a wajen nan. Za a yi kalle-kalle. Sau da watakila wani in ya taho ma ya hango wajen da ‘yar dungura zai dinga tafiya yana murgina nan. Wani watakila da murgin-murgin shi zai ce zai shiga wajen. Watakila wani ya je in yana zuwa gaban kabarin surmanya zai ya faɗi yana sujjada. A kwana a tashi, a kwana a tashi, sai ka ji wasu sun tsiri wata sabuwar ibadar a gaban Sayyidina Rasulullah, abin da baya so din. To ya roƙi Allah kuma Allah ya amsa. Da haka shi yasa Allah ya sa waɗanda za su yi mana ba ji ba gani, ba sani ba sabo. Waɗanda mu ziyaran ma sai ka kai ranka nesa, in ba haka ba sai ka dinga kitimulli da su akan mujarradin ziyaran ma ta Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Haka sai Allah ya aiwatar da su don su zartar da wannan amsuwar ta addu'a Sayyidina Rasulullah. Wannan ya zama rahama ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su kuma zai musu musiba, zai musu sharri.
Subhanallah.
Zai musu azaba.
Subhanallah.
Yanzu ina alkhairi ga mutumin da za a je masoya ma'aikin Allah, maziyarta ma'aikin Allah suna ƙoƙarin su rungumi shabbakin manzon Allah, yana angije su yana cewa baƙin ƙarfe ne, baƙin ƙarfe ne. Wannan akwai rabota a tare da shi wala a duniya wala a lahira. Anya wannan zai ji ƙanshin rahmar Allah wanda yake ganin shabbakin manzon Allah mujarradin baƙin ƙarfe ne? Anya zai ji ƙanshin rahmar Allah wannan?
Zai yi wuya, ba zai ji ba.
To da haka su abin ya zama musiba a tare da su, amma mu Muhammadawa ni'ima ce a tare da mu. Da haka mu dinga rarrashin kanmu, mu dinga kallo wannan hikimar ta Allah da Allah ya girke waɗannan ‘yan sai baba ta gani ɗin a daura da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. In aka ƙyale lamarin nan, wallahi wasu Muhammadawa in suka je irin fitar ƙafar da za su yi da irin nausawar da za su yi, sai mun zo mu da kanmu muna ƙoƙarin ya za a yi a girka, a tanadi wani ƙarfi da zai dinga yaƙi da wasu akan irin wani abin. Yanzu ku duba maulidin nan na Sayyidina Rasulullah Ku kalli maulidin ma'aikin Allah, yanzu ku kalli yadda wasu shakiyan suke bullo da shegantaku iri-iri a cikin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk da sunan wai ƙauna.
sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Yanzu wasu a ƙarƙashin maulidin na Sayyidina Rasulullahi suke burtso da fajirci da fasikanci da shaidanci, ba sa jin kunyar Allah, bare ta ma'aikin Allah, bare ta sauran bayi. To yanzu ya kuke gani yau da fada ce ta manzan Allah aka batta kowa zaɓi sanka.
Ya Allah.
Ka je ka yanda ka ga dama.
Ya Allah.
Wallahi sau da dama in ka je sai dai ka komo da kuka.
Gaskiya ne.
In za ka kalli abin da wasu suke a wajen, da an bar abin haka sakaka. Ba za mu ce Allah ya saka musu da alkhairi ba.
Ko da ba ga malam.
Saboda niyyar da suke abin. Amma wallahi da wannan niyyar suke da sai na ce Allah ya saka musu da alkhairi. Amma niyyar da suke ita ce mummuna.
Na'am.
Suna yi ne da munar, wato da wani hikidi, wani gilli game da Sayyidina Rasulullahi. Ba sa so su ga an raɓe shi, ba sa son abin da ya danganci manzon Allah, ba sa son su ga an girma manzon Allah, ba sa son su ga an nemi albarkar manzon Allah. Wannan manufa ce mummuna.
Gaskiya.
Ina ma da yi suke da manufar cewa saddu zari'a, kar a sakarwa musulmi mara, kowa ya zo ya abin da ya ga dama a gaban manzon Allah. A ƙarshe tun ana yin kyakkyawan, aje a murgina cikin wasu abubuwan waɗanda suke miyagu, munana. Amin. Allah shirye su. Ina ma da za su sauya niyyarsu, wallahi da sun rabota, da sun yi arzikin da ba kowa zai irinsa ba. Amin.
قال ابن أبي مليكة.
Mallam Ibnu Abi Mulaikata ya faɗa.
من أحب أن يقوم وجاه النبي صلى الله عليه وسلم.
Wanda yake so ya tsaya daidai inda fuskar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama take, ya zama ya samu muwajaha ta ma'aikin Allah.
فليجعل القنديل الذي في القبلة عند القبر على رأسه.
Duk sanda na zo nan sai na ce muku Allahu akbar, Allah mai sauya zamani. Eh, Allah ya sassauya zamanin. Masallacin na Sayyidina Rasulullah yanzu waɗannan malaman da suke wannan bayanin, in suka taso aka raya su aka sake su a kabarin ma'aikin Allah ko a masallacin manzon Allah, cewa za su yi ina ne nan?
Allahu akbar.
Ba za su shaida ba. Kila sai su dinga tunanin ko wani waje ne a aljanna suka wayi gari a cikinsa.
Allahu akbar.
Irin kyale-kyalen da aka sa a wajen, da irin gini na ƙaseta da aka mayar da wajen, da irin yadda aka faɗaɗa wajen aka yarwata shi. Yanzu masu yi mana bayanin yadda in mun je za mu samu mu fuskanci daidai inda fuskar manzon Allah take, a yau in aka je aka sake su a wajen, ba za su gane ina ne aka sake su ba a wajen. To da haka duk wannan bayanai da za mu ji suna yi a nan bayani ne na daidai zamaninsu. Yana bayani na wata fitila da aka saka ta a daidai inda aka saka ta, yake cewa in kana son ka samu daidai saitin inda fuskar manzo Allah take, to ka saita daidai inda wannan fitilar take.
Na'am. Wato yanzu ba ita kenan.
Ina.
Na'am.
Wa ma ya san an taɓa yin ta in ba kai ka zo karatun Ashafa ba? Amin. Fitila ce a ci balbal.
Allah.
Ita ce ƙindilu.
Wake.
Fitila mai lagwani.
Subhanallah.
Ita ce ƙindilu.
Wai. Subhanallah. Wa qala Nafi'un.
Nafi'u ya ce, a haka ƙarasa abin da aka faɗa ɗin.
Na'am. Falyaj'al al-qindil allazi fil qiblati inda al-qabri ala ra'sihi.
Eh, to wannan fitilar ƙwai wacce take a daidai alƙiblan nan, to ya sa ta, ya saita ta daidai da inda kansa yake muƙabala, ya zama ita ce a bayan kansa. To in ya juya mata baya ya fuskanci kabarin, to zai zama daidai inda yake kallo da kabarin ko shabbakin na Sayyidina Rasulullahi, daidai inda fuskar ma'aikin Allah take kenan.
Wane mutum?
A wannan zamanin.
Na'am.
Amma mu alhamdulillahi, yanzu waɗannan ɗin daga ɗan abin kirkin da suka yi, sun shata mana.
Na'am. Na'am. Na'am.
An kaje daidai wajen inda fuskar shugaba take sallallahu alaihi wa sallama din, an sa an yi alama inda zaka shaida muwajaha ce ta Sayyidina Rasulullahi. A gaba an sa ta Sayyidina Abubakar, a gaba an sa ta Sayyidina Umaru, an hutar da kai.
Na'am.
Ko da an bar wannan abin ma a yanzu baka da bukatarsa, dan a jikin shabbakin ma yanzu an shata maka gashi nan ne daidai inda in ka tsaya kake fuskantar manzon Allah. In ka gurgusa nan kuma Abubakar kake fuskanta, in ka gurgusa gaba nan Umaru kake fuskanta. Amin.
Wa qala Nafi'un.
Nafi'u ya faɗa, mai riwayar mu kenan.
Na'am.
Eh, mai riwayar mu.
To na'am.
Kuma daga cikin shahararrun waɗanda imami ya ruwaita da gare su.
Na'am.
Kuma ko kun san wannan riwayar tamu ta Nafi'u, ko kun san asalin ta fa?
Har ga fice mala.
Ba fa ta Nafi'u ba ce riwayar nan. Dama duk riwayoyin ƙira'o'i na Sayyidina Rasulullahi ne.
Gaskiya ne.
To yanzu inda zan muku ta tambaya, a cikin ƙira'o'in nan wacce ce ƙira'ar Ahlul Baiti? To wannan ƙira'ar ta Nafi'u ita ce ƙira'ar Ahlul Baiti.
Wane mutum?
Ita ce ƙira'ar mutanen Madina.
Na'am.
Ƙira'ar mutanen Madina kuma ita ce ƙira'ar Ahlul Baiti.
Na'am.
Saboda su ahlul baitin su ne wato kan gaba a cikin ahlul Madinati ɗin.
Na'am.
Da haka an ce ƙira'ar mutan Madina, wato ƙira'ar Ahlul Baiti kenan.
Na'am.
Wace ita ce ƙira'ar Nafi'un, ita ce ƙira'ar tamu, amma yanzu kuke tara ki cara kice duk kun cika mana ƙasa da Hafsu. To ku tabbatar dai kun fita ne daga first class kun koma second class. Ƙira'ar Nafi'u a cikin ƙira'o ita ce first class, ita ce ƙira'ar mutanen Madina, ita ce ƙira'ar Ahlul Baiti. Duk ƙira'o'in Alƙur'ani ne ya, amma wata ƙira'ar tafi wata. Ta mu ƙira'a tafi kowace. Haka da Allah alaramomi a ci gaba da riƙe mana wannan amana. Masu islamiyoyi, ku yi wa Allah, ku yi wa ma'aikin Allah, ku tsare mana amanan nan ta ƙira'ar Nafi'u. Masu makarantun tahfizi da tajwidi, dan Allah ku yi wa Allah, ku yi wa ma'aikin Allah, ku tsare wannan zinariyar da Allah ya ba mu, wacce ita ce ƙira'ar Nafi'u.
Shi ne malamin Warshi kenan.
Eh, shi ne ai malamin su Warshin su Ƙaluna. Ita Nafi'un iri-iri ce, tana da rassa ita ma. To mu tamu mu Nafi'awa ne kuma Warshawa.
Na'am.
Eh, kaga su kuma Libya da sauran inda ya daurance su kuma Nafi'awa ne amma Ƙalunawa. Duk da dai su ma duk wannan sauye-sauyen duk yanzu ya cin masu. Yanzu Hafsin nan yanzu tunda ita ce take da gwamnati mai ƙarfi kuma take yada, take sakin hannu, take dansasa waɗanda take dansasawa a bayan ƙasa, da aka ta ko ina ta mamaye. Tunda ita ce ƙira'ar daula. To Allah ka tsare mana ƙira'ar mu alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Kana Ibnu Umara yusallimu ala alqabri.
Ibn Umar ya kasance yana yin salami, yana gaisuwa ga kabarin sayyidina, ya tsaya akan kabarin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Ra'aytuhu mi'ata marratin.
Kuma mutum ne mai yawan ziyarar manzon Allah. Shi mai hakaitarwa yake cewa na ga Ibn Umara, na yi dace na shiga masallacin manzon Allah in je in same shi yana ziyartar manzon Allah, ce na gan shi ya fi sau 100.
Wa aksara.
Eh, shi ne na ce fiye da sau 100, ya gan shi sau 100, fiye ma da sau 100.
Na'am.
Yana yawaita ziyarar ma'aikin Allah. Abdullahi Ibn Umar.
Yaji'u ila al-qabri fa yaqulu assalamu ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Ya je wajen kabarin manzon Allah ya ce assalamu ala nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
Assalamu ala Abi Bakarin, assalamu ala abi.
Assalamu ala Abi Bakarin, assalamu ala abi.
Na'am. Summa yansarifu.
Sannan ya juya.
Na'am. وروى ابن عمر واضعا يده على مقعد النبي صلى الله عليه وسلم من المنبر.
Rawa ko ru'iya.
ورؤيا ابن عمر.
An taɓa ganin sayyidina Abdullahi ibn Umara ga abin da nake gaya mu, nake cewa duk can da suke cewa in ka je kakka shafi kabarin shugaba, ba dan suna da ƙudurin cewa bai cancanci a shafe shi ba, ba dan suna da ƙudurin cewa bai ƙunshi wata albarka da ta cancanci a shafa a nema daga shabbakin na kabarin ma'aikin Allah ba, a'a, saboda lazimtar ladabi a janibin sayyidina Rasulullahi, saboda girmama sayyidina Rasulullahi.
واضعا يده على
To amma gashi nan Ibnu Umar ne ake cewa an gan shi yana shafar.
Na'am. يضع يده على مقعد النبي صلى الله عليه وسلم من المنبر.
Yana ɗora tafukansa akan daidai gurbin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake zama akan dandamalan mimbarin Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
ثم وضعها على وجهه.
Sannan in ya ɗora tafukansa akan gurbin da sayyidina Rasulullah yake zama akan mimbarin, sai ya shafo daidai gurbin, sai ya shafa a fuskarsa.
Subhanallah.
Yanzu wannan da bai shafi shabbakin kabarin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, yake zuwa gurbin da manzan Allah yake zama a lokacin da yana sararin duniya, yake zama akan mimbarin, ya je ya ɗora tafukansa ya shafa, ya shafe fuskarsa da su. Baya shafa kabarin ne saboda yana ganin bai halatta a shafi kabarin ba? Baya shafa kabarin saboda yana da wani makaki na cewa kabarin bai ƙunshi albarkar da ta cancanci a shafe ta ba? In har gurbin da sayyidina Rasulullah ya taɓa zama a rayuwarsa ta duniya ya samu albarkar da bayan shekaru baya hawa, amma za a je a nemi wannan albarka, yaya abin da ya taɓa, abin da ya ƙunshi gangar jikin sayyidina Rasulullahi? To don haka kenan da suka ce in an je ka a shafa, saboda me suka ce kar a shafa? Saboda suna ganin babu ladabi. A wani hali ma hannunka yake ma a lokacin ma da za ka taɓa shabbakin? Wace irin tsafta ka tsaftace hannun naka? Me ka shashaho da hannun naka kuma ka zo za ka yaɓa hannun naka a shabbakin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam? In ma muka tsayar da abin a iya nan, a bar abin a iya haka. To su wannan tsabar ganin girman da tsabar neman a lazimci ladabi a tare da sayyidina Rasulullahi, shi yasa suke jajja mana linzamin cewa ba sai mun shafi kabarin ba in mun je, ba sai an shafa ba. Su ba sai ba kuma cewa suke haramun ne ba, ba taba cewa haramun ne, cewa suke dai su ba sa son an je a dinga shashafa shabbakin nan, ba sa so in an je a dinga shashafa kabarin nan. Abinda suke cewa kenan. In ka shafa ba su ce kayi laifi ba.
Wa an ibn Qusayt wal Utbi.
أمانا من الأهوال يا خير عالمي بذل سؤالي يا أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشم
شفيع الورى يوما
إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبت الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبت الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبت الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلح ذات بيننا.
بسم الله.
Nawa muke? 43. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتيك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أستغفر الله العظيم، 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 الله العظيم، أستغفر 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 الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
اللهم صل وسلم على
عين الذات الموقوتة والحروف الموسوطة والياقوتة الموضوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات الموقوتة والحروف الموسوطة والياقوتة الموضوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين ذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة الموضوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم.
ولاتباع
المصطفى والفقنا ومنه حبه فارزقنا. ولاتباع المصطفى والفقنا ومنه حبه فارزقنا. ولاتباع المصطفى والفقنا ومنه حبه فارزقنا. وقسم بقار كل من آذانا ومن بسوء قد نوى إيمانا. وقسم بقار كل من آذانا ومن بسوء قد نوى إيمانا. وقسم بقار كل من آذانا ومن بسوء قد نوى إيمانا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. يا رب وانصر ديننا المحمدي واجعل ختام عزه كما هدي. يا رب وانصر ديننا المحمدي واجعل ختام عزه كما هدي. يا رب وانصر ديننا المحمدي واجعل ختام عزه كما هدي. واجعل بنينا قرة لعيوني في الدين والدنيا ويوم الدين. واجعل بنينا قرة لعيوني في الدين والدنيا ويوم الدين. واجعل بنينا قرة لعيوني في الدين والدنيا ويوم الدين. واجعل لي المقيم لصلاتي واجعل كذلك لذرياتي. واجعل لي المقيم للصلاة واجعل كذلك لذرياتي. واجعل لي المقيم للصلاة واجعل كذلك لذرياتي.
اللهم
صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره. عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعيد منهم ومن شقي. صلاة تستغرق العد وتحيط بالعد. صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء. صلاة دائمة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك.
الصلاة عباد الله.